To, mun tattauna akan yadda mace za ta gyara jikinta ta samu ni'ima, to kai ma haka namiji. Muna da hanyoyin da za ka yi amfani da magunguna ka gyara jikinka sosai a matsayinka namiji, ka kasance gwarzon namiji, babu raini tsakaninka da mace. Babu raini. Muna da na Hausa, muna da kuma tablet na Turawa wa'anda su ma ba su da side effect da yaji na maza gaba ɗaya da za a dinga amfani da shi, duka muna da su. Idan ka kasance namiji kai gwarzo ne, to mace ba za ta taɓa raina ka ba, kamar yadda ake samun matsala. Ka ga mata suna raina namiji ko mace ta dage sai namiji ya sake ta ko makamantan haka, duk fa rashin kula da kai ne. Akwai wa'anda basir ya cinye su bayan ma sanyin, wasu matsalar su ma na basir ne, to dole a nemi hanyoyin da za a gyara kamar yadda in ka neme mu ta shafinmu za mu ba ka taimako da dukkan matsalarka da kake da ita insha Allahu. Duk sanda ka zo wa matarka za ta ta alfahari da kai, kullum ladabi da biyayya za ta ringa yi maka sabida kana gamsar da ita, ba ita ba sha'awar wani ɗa namiji a waje. Kamar yadda za ka ga mata suna da aure su fita suna neman maza a waje, to kai namiji ba ka kula da lafiyarka da zama kasancewarka gwarzon namiji, dole in ta ji abu bai yi mata ba za ta fita. Ta fita ta je ta yi ta nema a waje. To idan ka gyara kana gamsar da ita tana gamsuwa, ka ga ba kai ba wannan ɓacin ran, sai dai ka ji ana yi. To duka aboki, in kana da wannan matsala ka neme mu ta shafinmu, in ba kai ba abokinka ko matarka ko budurwarka, duk ku neme mu da dukkan matsalarku ta lambobin da za mu ɗaura ta Instagram, YouTube, email, Facebook, duka za ku same mu kuma duka za mu magance muku matsalarku kowace iriya ce da yardar Allah. Yawwa, dole sai an kiyaye, a kiyaye ƙwarai da gaske. Mu kula da lafiyarmu, lafiyarmu ita ce farin cikinmu, ita ce kwanciyar hankalinmu a wajen iyalanmu. Saboda ba zai yiwu ka zo ka ci mace ba, ta ji ka kaman tana kai, shi ya sa wani sa'in za ka ga fa matan nan suke lesbian. Dole fa namiji sai ka san namiji ne kai ka gyara. A kula maza a.